Kamar yadda Abubakar Ladan yake cewa, idan ƙasa ta zama babu tarbiyya, za ta koma baya, ba ta ci gaba ba. Duk ƙasashe na duniya da suke birge mutane, waɗannan ƙasashe da mutane sukan birge su, na Turawa ne, na Larabawa ne, na Asia ne, abin da ya sa suke birge mutane shine doka da oda. Kuma ko mu a da can, abin da ya sa mutane suke jin daɗin rayuwar ƙasarmu, suke murna, doka da oda. Idan kai magana kan muhalli, to shi muhalli da kake ji da gani shine wanda zai ba wa ɗan adam tunani mai kyau da nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. 'Yanci, ka zo ka sami ilimi, to za ka samu rayuwa mai kyau. Ilimi da muke nufi, ilimi mai tarbiyya. Wato tattalin arziki ya inganta, to rayuwa za ta yi kyau. To amma duk abin da kake son ka yi, idan ya zama na babu adalci a cikinsa, to bayan da za a abubuwa su yi kyau. Idan ya zama na abu yana tafiya ne ba bisa cancanta ba, kawai kara zube, wato da ɓarɓaɓiya, to ba za ka samu yadda kake buƙata ba. Amma idan da cancanta, za ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Mutane za su yi ƙwazo, za su sa himma, saboda sun san cancanta ce za ta ba su